An tabbatar da cewa dukkanin 'yan matan da aka sace daga makarantar sakandaren gwamnatin da ke Maga a ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi sun shaƙi iskar 'yanci a yau ɗin nan. Majiyoyi daga gwamnati da jami'an tsaro sun tabbatar da wannan ceto, kuma a halin yanzu ma ana aikin jigilarsu zuwa birnin Kebbi, fadar gwamnatin jihar, domin a duba lafiyarsu da kuma yi musu tambayoyi kafin a miƙa su ga iyalansu. Babu wasu cikakkun bayanai da aka bayar na hanyoyin da aka bi wajen ceto waɗannan 'yan mata ya zuwa yanzu, haka kuma ba a ji wani rahoto na halaka masu garkuwa da su ko kuma biyan kuɗin fansa ba. Gwamnan jihar Kebbi Nasiru Idris ya bayyana cewa gwamnati ta bayar da dukkanin goyon baya da ya kamata ga jami'an tsaro domin tabbatar da ceto 'yan matan cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayyana farin cikinsa da aikin ceton, wanda yake zuwa kwana ɗaya bayan da aka ceto wasu mutane da aka yi garkuwa da su waɗanda aka kama su a wani coci a jihar Kwara. Wannan nasara ta kawo sauƙin damuwa ga iyaye da al'umma da suka shafe kwanaki cikin fargaba, kuma ta zama babbar nasara a ƙoƙarin Najeriya na daƙile matsalar sace ɗalibai a makarantu da ke yawan faruwa a arewacin Najeriya. Sai dai yayin da jama'a ke bibiyar bayanai kan hanyoyin da aka bi aka ceto waɗannan 'yan mata, al'ummomi na neman hukumomi su yi irin waɗannan dabaru wajen ceto ɗalibai sama da 300 da aka sace a makarantar Papiri da ke jihar Niger da ma sauran waɗanda ake garkuwa da su a sassan Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.